Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci. A yau mun shirya tsaf domin kawo muku wani sabon labarin mu mai suna Duhu da Haske. Mallakar Silimzi. Duhu da Haske littafi ne da zai faɗakantar da ku ya kuma nishaɗantar da ku ta hanyoyi da dama. Ku dai kawai kada ku manta da ku dinga danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa ta yadda za ku dinga samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Bismillahirrahmanirrahim. Duhu da Haske, babi na farko. Hadari ne ya haɗu baƙiƙirin a sarari. Hadari ne ya haɗu baƙiƙirin a sararin samaniya, yayin da wata iska mai ƙarfi take tasowa lokacin da motocinsu suka yi jerin a babban titi. Jama'a sun yi cincirindo a bakin titi, suna ɗaga tawagar Yarima hannu cike da soyayya. Idanuwansa na kan titi yana kallon jama'ar da ke bakin titi. Murmushi ya yi daidai na wata iska mai kama da guguwa ta taso. Idonsa ya sauka akan wata kyakkyawan matashiyar budurwa wadda ke tsaye ta harɗe hannuwanta a ƙirjinta, tamkar an dasa ta take kallon motar. Shi ma kallon ta yake yadda iska ke kaɗa ta kamar za ta yadda ta. Dakata. Wani kyakkyawan matashin saurayi mai zubin jinin sarauta ya faɗa can ƙasan maƙoshi. Ba don motar a nutse suke ba, da ba za su ji me ya faɗa ba. Duk da cewa lokaci guda yanayinsa ya canja daga Yarima zuwa wani mutum na daban da su mutanen da ke tafe da shi ba su gane ba. Ta cikin gilas yake kallon ta, a tunaninsa ita ba ta ganin sa. Wani murmushi ta yi lokaci guda idanuwanta suka canja kala zuwa blue mai ɗaukar ido, ko ƙiftawa baya yi. Na yi gamdakatar a karo na farko. Yarima ya gani, burina ya cika. Ko da babu aure tsakaninmu da bil'adama, na tabbatar akwai soyayya, ballantana ina ji a jikina tabbas soyayyarmu za ta kai ga aure. Saboda yadda na ɗau shekaru ina dakon soyayyarsa a zuciyata. Zancen zucin da kyakkyawan matashiyar ta yi kenan cike da farin ciki. Buɗe motar sa yayi zai fita. Ranka ya daɗe, ina zaka je? Shine abin da kyakkyawar budurwar da ke zaune a gefensa ta faɗa cike da yanga, jin kai da kuma sarauta. Yanayin da ta yi magana zai tabbatar ma da ita ɗin jinin sarauta ce, kuma mai son nuna isa, kuma mai son nuna iko da izza. Lokacin da yake ƙoƙarin fita daidai na ruwan sama mai ƙarfi ya kece. Hankalinsa baya jikinsa, sai dai sarai ya fahimce ta kuma ya ji abin da ta faɗa. A take wani abu ya tsarga jikinsa, sai ya ji ba zai iya barinta ba, domin gargaɗi ne gare ta da ma wanda ke cikin motar. Kamar ba zai yi magana ba haka ya buɗe bakinsa cike da izzar da ke nuna ainihin ko shi waye, cikin zafin nama da kuma ƙoƙarin riskar yarinyar da yake son iskewa kar ta ɓace wa ganinsa. Firdausi, ya kira sunanta da wata siga da ke ɗauke da fushi. Yaushe zan faɗa miki cewa bana son idan ina yin abu ki rinƙa min magana? Ni tsaranki ne? Ni sa'anki ne? Har yaushe raini ya shiga tsakanina da ke? Ya ƙare maganar da siffar tambaya, ga kuma yanayin da fuskarsa ta nuna. Sai ta saki baki tana gyara zaman mayafinta har da girgiza kai da cije leɓenta cike da takaicin maganganunsa. Ta wani ɓangare kuma wutar ƙaunarsa na ƙara ruruwa a cikin zuciyarta. Lokaci guda wani duhu ya mamaye zuciyarta, wani baƙin kishi ya ziyarce ta, irin ziyartar da bai taɓa kawo mata ba. Duk jama'ar da ke wajen babu sai ita da ke rungume da hannu a ƙirjinta, ta zura masa idanuwanta da a zahiri wani haske ne yake fitowa tamkar walƙiya, yayin da sam shi baya ganin haka. Lumshe manyan idanuwansa yayi kafin ya buɗe su a kanta. Magana na matuƙar yi mishi wahala, amma ban da yau kuma ban da yanzu. Wani abu yake ji yana fusgar shi har cikin ƙwaƙwalwa da gangar jiki. Ji yake kamar yau ne ranar farko da ya fara arba da ɗiya mace. Tabbas ba zai bari wannan damar ta wuce shi ba. Cike da ƙauna ya buɗe leɓɓansa kamar baya son magana ya ce, kowa ya kauce daga kallon Yarima sakamakon ruwan saman da ke zubowa. Amma ke kina tsaye kina kallon Yarima. Ruwa na dukanki. Haka yasa Yarima ya fito da kansa don ya yi godiya da wannan ƙauna. Don tabbas na san ƙauna ta tsayar da ke a ruwan sama yana dukanki. Ya ce yana kare mata kallo, gabansa na tsananin faɗuwa. Zuciyarsa kamar ta fasa ƙirjinsa ta fito. Juya Nuratu ƙwayar idanuwanta ta yi. Ta yi da ido ta kalli sama, wata makekiyar lema take ciki wanda shine baya ganin ta. Ta juya gefenta, masu tsoronta ne a tsaitsaye, sannan ta juyo ta sakar masa murmushi.
Ruwa da iska ba za su hana ni tsayuwa kallon ka ba ranka ya daɗe. Idan zan kwana a nan, idan har baka wuce ba to ni ma ba zan taɓa wucewa ba. Na fito ne kawai don ganin wucewarka. Alhamdulillah, yanzu zan iya tafiya. Kuma na karya tarihi kasantuwar na yi magana da ɗan gado, wato ɗan sarki jikan sarki. Yarinyar ta zube a gabansa ruwa na dukanta. Ya tsare ta da ido, kalamanta da muryarta sun yi awon gaba da hankalinsa. Uwa uba ƙwayar idonta mai ɗigon zaiba, tunda yake rayuwarsa tun daga Turai bai taɓa haɗuwa da mace kyakkyawa kamar wannan yarinyar da ke tsaye a gabansa ba. Sai dai tufafin da ke jikinta sun nuna masa cewa ita ɗin ba kowa ba ce, ma'ana daga gani su talakawa ne. Me sunanki? Ya faɗa can ƙasan maƙoshi, tamkar ana masa dole. Tambayar da ya mata kenan lokacin da walƙiya ta haska idonsa, ya rufe wani haske ya fito daga idonsa, ya shiga jikinsa. Nuratu ta ce, daidai nan aka yi wata tsawa mai ban tsoro. Duk da a firgice yake da tsawar, amma sai da ya maimaita sunan a hankali. Nur, kafin a gaggauce ya riƙo hannunta. Cikin sauri Firdausu da ke cikin mota kuwa wasu hawaye ne masu ɗumi suka zubo mata. Lokacin da ta ɗora idonta akan hannun Yarima, riƙe da wannan kucakar kuma 'yar talakawa, ya nufi motar da ita. Sai dai mulki da izza sun hana ta nunawa saboda gudun rainin talaka. Barin ma yanayin yarinyar ya nuna daga gidan da ta fito. Ina zaka je da ni ranka ya daɗe? Don Allah kada ka hukunta ni. Nuratu ta ce cike da fargaba tana ƙoƙarin ƙwace hannunta. Ba zan cutar da ke ba, wannan ruwan zai miki illa. Zai iya sa ki rashin lafiya. Mu je cikin mota mu kai ki gidanku. Abin da ya ce kenan yana kallon ƙwayar idanuwanta da ke sake rikita shi. Yanda yake yi kaɗai zaka san tabbas a zauce yake. Yana ƙoƙarin tura ta cikin mota kafin ta yi magana, shi ma ya shige. Jikinsa sharkaf da ruwa, gashin kansa sai ɗiga yake yi, ya kwanta luf, ya sa hannu ya janyo ƙaramin tawul da ke jikin kujerar motar. Firdausu kuwa lungun mota ta maƙale, sam ba ta so jikinta ya haɗu da wannan 'yar iskar yarinyar, kucaka da ita. Wai ita ce yau Yarima ya riƙo da hannunsa mai daraja. Ta juya ta kalle ta cike da ƙyama, idanuwanta suka sarƙe da na juna, ta jefe ta da wani kallo mai cike da tsana, yayin da Nuratu ta sakar mata wani murmushi wanda ita kaɗai ta san ma'anarsa. Haka suke tafe tana musu kwatancen gidansu wanda wata ruga ce can bayan gari. Haka motocin nan ke biye da ta Yarima har cikin rugar. Ran Firdausu ba ƙaramin ɓaci yayi ba, ganin sa a wani ƙauye wanda tunda uwarta ta haife ta bata taɓa biyowa ba. Haka suka yi fakin nan ma wasu jama'ar ne suka yi dafifi wajen kallon motocinsu. Glass Firdaus ta sauke ta tsirtar da miyau, sannan ta jiyo idon ta ya sauka akan Yarima wanda ya tsare Nuratu da ido. Irin kallon da yake aikawa Nuratu kallo ne mai cike da saƙonni na soyayya wanda shi kanshi bai sanya aka yaka take faruwa da shi ba. Kishi ne ya taso ya tokare ƙirjin Firdausi. Da ƙyar Nuratu ta fita zuciyarta cike da farin ciki. Tabbata san da Yarima ta dace ba da jinsin ta ba. Ta shirya tsaf don komawa jinsin bil'adama na har abada. Shi ma fitowa yayi cike da izza, fuskarsa a sake kamar ba Yarima ba, ya ce, "Na gode, sai na zo." Kalmar nagode sosai ta daki zuciyar Firdausi, domin kuwa ba kasafai yake godiya ga mutane ba. Dan gaban Firdausi ya yanke ya faɗi, sai ya zo. Yarima yana nufin zai zo wajen wannan aladiyar yarinyar? Ta kalli wajen da kyau don tabbas sai da ta dawo don ta kankara ma Nuratu warning. Haka don tabbas sai ta dawo don ta kankara ma Nuratu warning. Haka Nuratu ke ɗaga masa hannu haɗe da harɗe hannuwanta a ƙirjinta. Motar suna barin wajen ta ɓace, bata tsaya ko ina ba sai gida. Don ta san ran mahaifinta ya ɓaci yanzu, musamman yadda dogarawanta za su sanar masa da yadda a matsayinta ta tsaya cikin ruwa saboda jinsin da ba nata ba. Yarima na zaune a sashensa, sanyin AC ke ratsa shi ta ko'ina. Ya rasa dalilin da yasa yake ji tamkar Nuratu tana tare da shi. Ya sa hannu ya ɗauki ɗaya daga cikin fruits ɗin da ke gabansa ya ci apple kaɗan. Ba don yana so ba, sai dai kawai yanayin yana matuƙar yi mishi daɗi. Wani irin yanayi na shauƙin soyayya yake ji, tamkar ba shi ba. Nuratu ce ta bayyana a cikin ɗakin ta jingina da bango, tana lumshe ido, cike da tsananin ƙaunarsa. Waige-waige kawai yake yi, a hankali ya ce, "I feel your presence." Gefensa Nuratu ta zauna ta yi tagumi, daidai nan Firdaus ta turo ƙofar ɗakin. Hannunta riƙe da plate da glass cup na madara a kai, wani kallo ya watsa mata. Kallo ɗaya ya mata, sai ji tamkar an dasa mata tsanarta within a second. Cikin ƙanƙanin lokaci ya ji sam baya da muradin zama da Firdausi a matsayin masoyiya. Ke me haka zaki shigo min ɗaki babu sallama, babu neman izini? Waye ya baki damar shigowa sashe na? Ya faɗa can ƙasa-ƙasa kamar mai tsoron yin magana. Ta cije leɓenta ta yi shiru ba tare da ta ce komai ba.
Tsawa ya daka mata, "Ke ni zaki nuna sarauta? Ina miki magana kina ji ba za ki amsa ni ba?" Ya faɗa yana nuna kanshi kafin ya nuna ta. Ƙwalla ce ta tara idon ta ce, "Ka yi haƙuri, ga madara Ummi ta ce a kawo maka, kuma ai ɗazun ina kallon ka kana satar kallon wannan kucakan yarinyar. Bayan ka san yadda nake ɗawainiya da soyayyarka, muna gab da zama miji da mata." Ta yi maganar daga bakinta har zuciyarta, tabbas abin da ke ranta kenan, kuma ba ta jin za ta iya ɓoye soyayyar Yarima ko a gaban waye, ballantana daga ita sai shi. Wani kishi ne ya taso wa Nuratu, ta ji wani ƙunci ya lulluɓe ta. Nan da nan ta ɗaga hannunta sai ga wata iska fa ta yi cikin ɗakin tana jujjuyawa da Firdausi wadda ta dafe bango tamkar ana janta da ƙugiya. Yarima kuwa kallonta kawai yake yi tamkar wata mahaukaciya, dan bai ga me take yi wa majajjawa ba. Hankaɗa ta ya rufe ƙofar, ya saki tsaki ya dafe kansa. Yana jin kansa yana juyawa yayin da yake jin kamar ana ciccire masa Firdausi a zuciya. A ina zan ganki Nuratu? Ji nake tamkar na koma na ci gaba da sauraron muryarki mai kama da sarewa. Ya faɗa yana lumshe manyan idanuwansa. Daga bayansa tamkar almara ya ji an ce, "Gani a tare da kai, ba sai ka je ko ina ba, Yarima na, ni taka ce." Waige-waige ya shiga yi cike da tsoro. Wani abu ta wura mai a idonsa, ya ƙifta idonsa ya rufe, take ya buɗe ya shafa sumar kansa. A hankali ya ce, "Imagination. Na ji tamkar muryarta tana amsa min zancen zuciyar da nake yi. Me yake shirin faruwa da ni? Tamkar na kamu da so, kuma so irin wanda na daɗe ina mafarkin kamuwa da shi." Ƙwanƙwasa ƙofar aka yi, sai ya gyaran murya tamkar ba shi ne yanzu ya haukace akan Nuratu ba. "Ranka ya daɗe, Ummi ce ke son ganin ka yanzu a sashen ka," aka ce daga waje cike da ladabi. Cije baki ya san Firdaus ta kai ƙararsa. "Makira," ya ce a fili, don a yanzu tsanarta yake ji sosai. Sannan ya amsa da, "A ce mata ina zuwa." Ya ci gaba da zamansa. Nuratu kuwa ɓacewa ta yi daga ɗakin sakamakon haushin Firdausi da ya mamaye mata zuciya. Bata tsaya ko ina ba sai inda ta saba zama tana tunaninsa. Wani dutse ne ƙato zagaye da masu tsaronta ta bayyana a wajen, suna ganin ta suka zube. Kuka sosai Firdaus take yi kishingiɗe a jikin Ummi. Lokacin da ya shiga sashen duka suna ciki, yana ganin su tare ya haɗe girar sama da ta ƙasa cike da isa da izza haɗe da mulki ya gaishe su murya ƙasa-ƙasa. Wani mugun kallon umminsa ta jefe sa da shi ta ce, "Me ka yi wa Nana?" Ta nuna Firdaus da ta lankwabe a jikin Ummi, wasu hawaye masu ɗumi na bin kuncinta. Shi kuwa wani haushinta ne ya lulluɓe sa. "Ummi, ni fa ba abin da na yi mata. Me ta ce miki na yi? Ta ce miki na yi mata wani abu ne?" Da kuwa Ummi ta yi masa ta ce, "Ka ga min ja'irin yaro. Ko kana nufin ita mahaukaciya ce da haka kawai za ta zo da kuka don ta ƙulla maka sharri? To a ɗinka wallahi. Kar ka kuma wulaƙanta ta, don ba zan taɓa saurara maka akan Nana ba. Ka ji na faɗa maka. Ka fita idona in rufe." Ummi na gama maganar bai ce komai bai juya abinsa ya fice. Ita kuwa ta shiga lallashin Nana wadda ke kwance a jikinta. Ga mahaifiyar Nana a gefe wadda ƙanwa ce ga mai martaba. Duk abin da ake yi bata ce komai ba har sai da Ummi ta fita. "Ki kwantar da hankalinki ki same sa, duk iskancinsa dai, duk bala'insa, duk mulkinsa, duk izzarsa, sai ya zo hannunmu, sai kin juya shi, sannan sai na yi ramuwar gayya a kansa, sai kin aure sa ko baya so." Nana ta share hawayenta cike da shagwaɓa ta ce, "Momi, ina son sa fa amma." Wani kallo mahaifiyarta ta yi mata wanda ya sa ta ja bakinta ta yi shiru. Muryar mahaifiyarta ta ji tana faɗin, "Tashi maza ki shirya ki tafi gidansu kucakar yarinyar wadda ya haɗu da ita." Har yake kallon ta yana mata kallon soyayya. "Ki kankara mata wonin idan bata rabu da Yarima ba, ki sa a ɓatar da ita." Nuratu, Nana ta ce a sanyaye tana cije lips zuciyar. Nuratu, Nana ta ce a sanye tana cije lips, zuciyarta na mata nauyi. Mahaifiyarta ta gyaɗa kai. "Nuratu ko?" Mahaifiyarta ta yi kwafa. Wayar da ta jiyo ta yi dialing lambar aminiyarta. "Hello Mina, shirya za mu zo na ɗauke ki yanzu. Akwai inda za mu je." Nana ta faɗi haka ta katse wayar. Ta miƙe ta nufi sashenta da ke gidan cike da sake-sake a cikin zuciyarta. To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda.